Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ke na gani a cikin soyayya.
Ni ma kai na gani a cikin soyayya.
Eh, ko yaushe saƙonki a zuciya sai yayi shigowa. Al'amarin da ya zamto naki ba na mancewa. Haka batun da ba a sanyo ki ba ba na ganewa. Kin yi nutso a cikin kogin zuciya kin zaunawa. Babu abin da nake so in ba ke ba ki dubawa. Alƙawari ki mun ba za mu rabe ba da ke a cikin soyayya.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya.
Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu ta yau hanya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce daga Jazz har Sufyan babu wanda ya ɗaga wa amaryarsa ƙafa, musamman ma yanda aka daɗe ba haɗu ba. Dr. Dawud kuwa a ranar rufe ƙofar bedroom ɗinsa yayi, ya ƙi bawa Laila dama. Haka suka kwana kowa a bedroom ɗinsa cike da kewar juna. Musamman ma ita da ta kwana tana kuka, kafin safiya idanuwanta da fuskarta sun yi jajir sun kumbura. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Aliya da ƙyar ta yin wanka saboda tsananin gajiya da ciwon jiki, amma haka nan ya dinga lallaɓa ta suka yi breakfast. Tana kwance cikin jikinsa, ji yake kamar ya mayar da ita cikin jikinsa saboda tsabar su. Sufyan kuwa sai da ya haɗa da magunguna saboda sosai ya bata tausayi, musamman ita da yake bata kai shekarun sa Aliya ba. Kimanin ƙarfe 10 kowannensu ya fito makale da matarsa cikin shirin tafiya. Kallo ɗaya Aliya ta yi wa Nur, ta zare jikinta daga namijinta ta nufe ta da sauri, suka rungume juna. Nur na ƙoƙarin mayar da sabbin hawayenta. Aliya kuwa tuni hawaye suka sauko daga fuskarta saboda ta riga da ta fahimci halin da 'yar uwarta ke ciki. Dawud gyara zaman glass ɗin fuskarsa yayi ya shige mota, suka ƙaraso jiki a mace suka shiga. Mota biyu suka yi suka nufi airport, suna isa jirgin su ya ɗaga. Cikin jirgin kallon sa Jazz yayi ya ce, "Haba mutumina, wannan banzan fushin naka yayi yawa. Idan ka daina son ta ne ka bar ta a gaban iyayenta mana ta yi jinyar zuciyarta. Amma ni wannan fushin naka ba a matarka kawai zai tsaya ba, har da tawa bebin. Saboda ka san ba ta iya yin sukuni idan ta ga matarka cikin damuwa. Don haka wallahi idan na ga zaka takura wa matata, ɗauke ta zan yi. Idan ya so ka kashe Nur ɗin da baƙin cikinka, kaga sai kowa ya huta." Ƙaramin tsaki Sufyan ya ja yana cewa, "Kana ma da lokacin faɗa masa wannan, kar ma ya daina, yayi ta yi wallahi. Wannan karan idan ta gudu ta barka saboda abin da kake mata, ciwon zuciya ne zai kashe ka. Don wannan karan babu shegen da zan sake wa kuka, ina da iyalina a yanzu, wallahi ba zan kashe kaina ba." Limshe ido yayi yayi banza da su, don ya fi su jin zafin abin da yake matan. Suna sauka, mom ɗin Jazz ta yi ko motocin ɗaukar su, nan aka kwashe su sai gidansu da ya ji sabon gyara da sabon zubi na kayan more rayuwa. Nan kowanne ya yi hanyar ɗakinsa da matarsa. Wannan karan dole ɗaki ɗaya za su yi sharing Dawud da Laila. Don haka suna shiga ta kama kanta ta zauna guri ɗaya, sai da ya gama wanka ya yi shirinsa ya yi sallah ya fice. Sannan ita ma ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta zo ta shirya ta yi sallah. Gidan mom a nan suka yi dinner. Mom ɗin kamar za ta goya Aliya saboda so da ƙauna. A nan aka shirya su, aka kira masu makeup da gyaran gashi, aka shirya su cikin ƙanƙanin lokaci suka fito. Dukkaninsu baƙaƙen dogayen riguna aka sanya musu, kasancewarsu dukkaninsu farare. Sai suka yi kyau sosai. Su Dawud kuwa farin suit suka saka da black tie. Na aka nufi gurin gagarumin dinner inda manyan business clients ɗinsu suke da kuma na mom. Na aka haɗu, dinner kam ta yi kyau sosai kuma ta ƙayatar. Suna komawa gida da tsakiyar dare, kowannensu ya yi wa matarsa wanka suka kwanta. Ita ma Nur wankan ta yi ta shirya cikin wata fitinanniyar sexy night dress. Ta shafa wani turare mai tayar da hankali, ta ɗaure gashinta ta nufo gadon ta kwanta a gefensa. Ga mamakinta sai ta ji ya juya mata baya, kawai sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta lafe kawai hawaye na gangaro mata. Da ƙyar ta ga safiya ta yi saboda gani ta yi lokacin ya yi mata tsayi. Ta miƙe ta yi sallah. Tana idarwa ta fara harhaɗa kayanta cikin akwati, tana gamawa ta shirya, ko wanka ba ta yi ba.
Tare da jan akwatinta da handbag ɗinta ta fito babban falonsu na gidan. Daidai fitowar Jazz daga kicin riƙe da mug yana hayaƙi. Da gani tea ne ko kuma kofi ya haɗa wa Aliya. Don ta san dama can Aliya tun 6 take karyawa, sannan ta sake karyawa wurin ƙarfe 10. Kallonta ya yi cike da mamaki ya ce, "Good morning, Mrs. Dawood." Ta ce masa, "Morning." Muryar ta na rawa, sannan ta juya za ta fice, ya yi saurin cewa, "Wai ina za ki je da kaya ne?" Hawaye ne suka gangaro mata, ta ce, "Ina son na yi magana da Aliya, don Allah ka kira min ita." Ajiye kwaf ɗin hannunsa ya yi a kan dining yana cewa, "Ok, bari na kira miki ita, amma don Allah kar ki je ko ina, ki tsaya a nan." Yana shiga ya riko hannun Aliya da ke tsaye jikin mirror tana saka doguwar riga mara nauyi bayan ta gama busar da gashinta da ta yi wanka. Suna fitowa ta tsaya turus tare da kallon akwatin da ke tsaye da kuma Nur ɗin da take kuka. Ta ƙaraso da sauri ta riko kafaɗinta ta ce, "Nur, ina za ki je da akwati?" Girgiza kai ta yi cikin kuka ta ce, "Wallahi Aliya baya so na yanzu. Ni gurin Ammi zan koma. Gara ba ma kusa, ƙila ya sako, amma gaskiya ba zan iya ci gaba da ganin fushi a fuskarsa ba. Bana gabansa. Me yasa tun farko na kasa ganewa yanzu baya so na?" Rigota Aliya ta yi da sauri cikin tashin hankali tana cewa, "Ki daina faɗar haka, Nur. Ki daina maganar komawa gida, don Allah za mu samu mafita." Kai tsaye Jazz gym room ɗinsu ya nufa, ya tarar da Dawud ɗin da Sufyan sun haɗa zufa suna ta exercise. Wani banzan kallo ya watsa wa Dawud ya ce, "Sai ka je ka yi booking gado a asibiti saboda nan ba daɗewa ba za ka koma. Dan ga Nur can ta haɗa kayanta za ta yi tafiyarta." Wata mummunar faɗuwa gabansa yayi, ya kalli Jazz ya ga babu alamar wasa a tare da shi. Sai ya waske tare da haɗe fuska ya ce, "Allah ya kai ta lafiya." Kallonsa Sufyan ya yi da sauri cikin takaici, shi kuwa Jazz cikin takaicin ya ce, "Fine, bari na je na shige da matata ɗaki, ta daina tare ta, kawai ta bar ta ta tafin." Yana zuwa bai ce komai ba, ya kamo hannun Aliya ya fara janta, ta yi saurin janyewa tana ƙoƙarin sake tausar Nur, ganin za ta ɓata masa lokaci ya sunkuce ta, tare da cewa Nur ɗin, "Sorry." Ya shige bedroom ɗinsu tare da rufo ƙofa. Yana sauke ta ta juyo za ta sake fitowa, ya riƙo ta tare da birkito ta, bai tsaya komai ba ya haɗe bakinsu cikin wani irin salo yana shafar ta, nan take jikinta ya mutu. Nan kawai ya ƙara sunkutar ta ya cilla ta kan gado. Suna shigewa ɗaki Laila ta ja akwatinta tana hawaye ta fice da sauri, sai je ta yi ta yi karo da mutum. Ƙamshin jikinsa ya sa ta gane shi ne, sai ta ki ɗagowa ta raba ta wuce, ta ji ya riƙo hannunta ta fusge tana ci gaba da tsiyayo hawaye tana ƙoƙarin ficewa. Fusgo ta yayi ta dawo baya tare da faɗo masa, ya riƙe ta cikin jikinsa. Gashi ko riga ba shi da shi, dogon wando ne kawai a jikinsa, duk ya haɗa gumin exercise ɗin da yake yi. Mutsu-mutsu ta fara yi tana hawaye sosai ba tare da ta kalli fuskarsa ba don kar ma ta kalle shi ta kasa tafiya. Ɗago fuskar ta yayi ta yi saurin rintse idanuwanta, hawayen ciki suka gangaro. Bata ankara ba ta ji shigar bakinsa cikin nata, da sauri ta buɗe ido sai cikin nasa ta yi saurin sake rufewa. Wani irin French kiss yake mata, bata san lokacin da ta fara mayar masa ba, sai da ya tabbatar jikinta ya mutu ya ɗago fuskar ta ya kalla tare da idanuwansa da suka yi jajir, murya a makoshi ya ce, "Har yanzu kina son tafiya ki bar ni?" Girgiza masa kai ta yi da sauri tare da faɗawa jikinsa ta kankame shi. Ya cilla ta sama tare da haɗe bakinsu, bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado cike da shauƙi da tsantsar ƙaunarta. Haka dai su ma suka gurji amarcinsu. Sufyan da ya shigo ya yi tuntube da akwati. Dariya kawai ya yi ya wuce ɗakinsa riƙe da magani da ruwa saboda har lokacin akwai sauran zazzaɓi a jikin Nana. Su Jazz ma sai da suka yi bacci, suna tashi suka yi wanka suka fito makale da juna saboda yunwa. Saura kiris ya faɗi lokacin da ya tuntube da akwatin Nur, ya saki dariya yana nuna wa Aliya akwatin ya ce, "Baby, kalli kayan ‘yar uwarki na yajin da take ƙoƙarin yi, ana ba ta haƙuri amma tana ƙi." Dukan kafadarsa ta yi tana dariya ta ce, "Please stop, kuma Allah kar ka tsokanar min ‘yar uwa." Kissing ɗin kunnenta yayi ya ce, "Zan tsokane ta gaskiya, amma ɗan kaɗan kin ji, baby?" Hannu ta sake kaiwa za ta buge shi ya riƙe ta tare da janta suka yi dining. Daidai fitowar su Sufyan da Nana, kowannensu ƙananan kaya ne a jikinsa. Su Dawud kuwa shine ya fara tashi. Yana saukowa daga kan gadon ya ɗauke ta sai toilet. Tana ta yi masa shagwabar bata gaji da baccin ba. Wanka suka yi suka fito, amma ya kasa ajiye hannunsa wuri ɗaya. Ita kuwa ta sakar masa jiki sosai, da ƙyar ma dai suka yi wankan bayan sun gama soyewarsu. Su ma cikin ƙananan kaya suka fito, komai nasu iri ɗaya.
Hannunsa riƙe da nata suka fito, yana waya da mom da suka koma Miami tare da Little. Duk yadda Jazz ke tsokanarsa, waskewa yayi, yake kula shi. Haka suka yi breakfast cikin farin ciki. Suna gamawa suka yi gidan mom suka aje su Nur, suka fita gurin harkokinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya daidaita. Soyayya suke zubawa hankali kwance, kowanne yana ji da matarsa. Ana haka Aliya ta fara laulayi. Kullum tana kwance jikin mijinta, abincin ma a jikinsa take ci. Watan su 4 suka kwasa suka yi gurin su mom, sai a lokacin Nana ita ma ta fara laulayin. Nur kuwa dama kallo ɗaya Dawud ya yi mata ya san tana da ciki ita ma. Sai dai san bata laulayi kwata-kwata kuma baya bata wahala. Watan su ɗaya suka tattara suka koma Port Harcourt tare da Little. Suna komawa Jazz ya saka ta a makaranta mai tsada tare da driver da motar da ya saya mata, wanda kawai don a dinga kai ta makaranta ne ana ɗauko ta. Sun koma aikinsu, sai ma ƙara gini da ake yi ana ƙara faɗaɗa asibitin, saboda ya zamo shine asibitin da a duk garin ake ji da shi. Lokacin da cikinsu ya isa haihuwa, Ammi ta so ta dawo da su gida, amma cikin mazan babu wanda ya yarda, musamman Jazz. Shi Dawud abin da ya sani shine idan ta tafi banta zai yi, don wallahi hutu zai ɗauka a asibiti. Sufyan ne dai ya fi su kara, don shi bai ce komai ba, duk da ba wai shi ma ɗin ya yarda ba ne. Haka nan mom ta dawo Port Harcourt tare da tsohuwa Ammi, wato kakar su Dawud, mahaifiyar Dad. Nan gida ya sake wanzuwa da farin ciki a ranar da aka yi sati ɗaya da kammala bikin Tahir, wanda shi ma yake zaune a gidan a flat ɗin maskashi da matarsa. A daren Aliya ta tashi da naƙuda. Ko da suka isa asibiti, mamaki Dr. Akil da sauran ma'aikata suka yi ta yi ganin su duka babu wanda aka bari, kusan mota uku. Jazz kusan a tare suka yi leban, saboda ko da ta haihu shi ma ya haɗa uban gumi, yana riƙe da hannunta yana mata sannu da addu'a. Baby girl ta samu, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka gane jinin Turawa ce, saboda janta da haskenta komai irin na dadinta ta ɗauko. Murna kamar me? Haka suka yi ta yi, kowa ya karɓe ta ya yi mata addu'a. Dawud ya sa mata sunan Mamun Maska, inda za su dinga kiranta da suna Iman. A ranar Bilal ya sauka a garin, Amma dai ta haƙura ta ce sai an kwana 2 za ta zo. Mom ɗin Jazz ma a washe garin daren ranar ta sauka. Nur ji take yi kamar ta mayar da 'yar cikinta. Little kuwa an yi ƙanwa. Ko son ɗaukar ta ba ta son ta ga wani yayi. Sai da Iman ta yi sati 3 Nana ta haifi namiji. Shi kuma Jazz ne ya saka masa sunan mahaifin Sufyan ɗin wanda suke kiransa da Aman. Aman na da sati 4 cif Nur ta haifi santalelan yaronta namiji, wanda ita kuma Sufyan ne ya saka masa sunan Abba, suke kiran shi da Ayan. Haka dai rayuwa ta ci gaba da kasancewa cikin kwanciyar hankali da kuma ƙaruwar arziki. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Dawud wanda Mamuji ta rubuta shi. Da fatan Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikinsa, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Fatan alkhairi a gare ku, musamman waɗanda suka biyo mutum daga farko har zuwa ƙarshen wannan littafi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia domin kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa ku biyo mu a cikin wani sabon shirin namu na gaba domin jin wani littafin za mu kawo muku.
So.